Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin kallon bidiyon tsinaniyar da aka kama, wacce tana ɗaya daga cikin 'yan mata da suke yi wa 'yan bindiga da kuma 'yan ta'adda safaran muggan makamai. Aka samu nasarar tafke ta kamar da yadda kuke ganin ta, tare da jami'an tsaro da kuma matasa da suka ba da gudummawa wurin kama wannan tsinaniyar matar da take safaran miyagun makamai ga 'yan ta'adda da suke addabar yankunan ƙasashen Afirka ma baki ɗaya. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin kallon cikakken bidiyon. Amma idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Masu sauraro, kamar dai yadda kuka ga bidiyon wannan matar da muka sako muku, tana ɗaya daga cikin matan da suka shahara gurin safaran muggan makamai domin ci gaba da ta'addanci a doron ƙasa. An samu jami'an tsaro dai sun samu nasarar kama ta ne daidai lokacin da take yunkurin safarar muggan makamai ga 'yan ta'addan da suke addaban ƙasar. Da kuke ganin ta ta shahara ƙwarai, yayin da aka kama ta, an kama ta ne da wasu tarin makudan kuɗaɗe a hannunta a cikin jakunkuna waɗanda take amfani da su. 'Yan ta'adda dai sun jima suna addaban ƙasashen duniya da dama, ba ma iya ƙasar ta Najeriya ko Nijar ko kuma Mali ko kuma yankunan Afirka ba. Har yanzu dai ana ci gaba da fama da matsalolin taɓarɓarewar tsaro a wasu ƙasashen, sai dai kuma a cikin Afirka matsalar taɓarɓarewar tsaro dai ya fi ƙarfi a yankunan Najeriya, musamman ma dai yankunan arewan ƙasar ta Najeriya da kuma gabashin ƙasar ta yankunan arewa. 'Yan bindiga dai suna ci gaba ne da cin karnukansu babu babbaka, amma dai cikin ikon Allah rundunar jami'an tsaro suna gagarumin yin ƙoƙari domin daƙile hare-haren ta'addanci da kuma hare-haren 'yan fashin daji game da masu garkuwa da mutane domin buƙatar maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin fansa. Can ƙasar ta Nijar, gwamnatin ƙasar Nijar ƙarƙashin jagorancin Muhammad Bazoum ba ƙaramin gagarumin ƙoƙari suke yi ba domin daƙile hare-haren ta'addanci da ke addaban ƙasar. Domin dai gaskiya a kusan ƙasashen da suke Afirka za a iya ce cewa tabbas ƙasar ta Nijar tana ɗaya daga cikin ƙasashe waɗanda suke da tsaro yadda ya dace da kuma tsaro yadda ya kamata, wanda tabbas al'umma ƙasar ta can Nijar suna bayyana irin yadda suke rayuwa cikin farin ciki ba tare da wani fargaba ba. Sai dai yankunan bakin bodojinsu ne dai suke da wasu 'yan matsaloli kaɗan na irin yadda ɓata gari suke cin karnukan su babu babbaka, musamman ma dai irin yankunan tafkin Chadi da kuma ƙasar ta Najeriya. Kamar dai bidiyon wannan matar da muka sako muku, jami'an tsaro suka samu nasarar damƙe ta. An samu nasarar damƙe ta ne dai a can ƙasar ta Mali, yayin da take gudanar da safaran miyagun makamai da 'yan ta'adda waɗanda suke ci gaba da addaban ƙasar. Asirinta ya tono kuma ta shigo hannu. Shi yasa dai masu sauraro muke so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Shin wani irin hukunci kuke ganin ya dace da ɗauka akan wannan matar da aka samu nasarar tafkewa a can ƙasar ta Mali, wacce take yi wa mahara, 'yan bindiga da kuma 'yan fashin daji gami da 'yan ta'adda safaran makamai? Muna so dai masu sauraro da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashenmu na comment a ƙarƙashin wannan rahoton namu. Haka zalika idan muka leƙo can ƙasar ta Najeriya, su ma dai ƙasar ta Najeriya, rundunar jami'an tsaron ƙasar ta Najeriya tare da haɗin gwiwar 'yan sa kai sun samu wani gagarumin nasara a wani ƙauye da ke can ƙaramar hukumar Bukuyum ta jihar ta Zamfara, yayin da rundunar jami'an tsaro da kuma haɗin gwiwar 'yan sa kai suka samu nasarar kashe dubbannin 'yan bindiga gami da tarwatsa maɓoyan nasu. Tabbas dai wasu dubbannin 'yan bindiga a can yan ƙaramar hukumar Bukuyum da ke jihar ta Zamfara sun bakunci lahira, kuma kazalika al'ummar sun bayyana yadda suka ji gagarumin matuƙar jin daɗi. Haka zalika masu sauraro, za ku ƙara sauraron irin yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana akan cewa talauci ne da yake ingiza 'yan Afirka shiga ƙungiyar ta'addanci da suke addabar yankunan su. Wani sabon rahoto da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar ya nuna cewa rashin aikin yi shine babban abin da ke sa mutane shiga ƙungiyoyin masu tsatsauran ra'ayi a ƙasashe da ke kudu da kuma hamadar Sahara da ke Afirka, ba addini ba ne. Rahoto wanda hukumar shirin samar da ci gaba ta majalisar ta fitar ya gudanar da bincike akan dubban mutane a ƙasashe takwas na Afirka da suka hada da Mali, Najeriya da kuma Somaliya. Daga cikin waɗanda masu binciken suka tattauna da su kan dalilinsu na shiga ƙungiyoyi masu ikirarin jihadi, kashi 17 cikin 100 kawai suka ce aƙida ce ta addini ta sanya su, yayin da kaso 40 cikin 100 suka danganta shigar tasu da fatara da kuma talauci sakamakon irin halin kunci da ƙasar ta tsinta kanta a ciki.
Rahoto ya kuma gano cewa ilimi yana da muhimmiyar rawa da zai taka irin wannan yanayi wajen hana masu shiga ƙungiyoyin afkawa cikinsu. Bincike ya nuna cewa samun ƙarin shekara ɗaya kacal ta ilimi na iya matuƙar rage yiwuwar mutum shiga irin waɗannan ƙungiyoyin ta'addanci babu gaira babu dalili, da kuma zurfafa shi tare da tusa masa ra'ayin aƙidar ta'addanci da kuma cire masa imani a cikin ransa. Alƙaluma sun nuna cewa tun a shekara ta 2021 kusan rabin mace-macen da aka samu a duniya masu nasaba da ƙungiyoyin 'yan ta'adda da ke ikirarin jihadi ne suka auku ne a ƙasashen Afirka da ke kudu da kuma hamadar Sahara. Shugaban ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya akan matsalar miyagun ƙwayoyi da aikata miyagun laifuka, Ghada Waly, ta ce a shekara ta 2021 kusan rabin mutane 3,500 da suka halaka a sanadiyar ta'addanci daga wannan ɓangare ne na Afirka suke. Hukumar ta ce binciken da aka gudanar a lokacin ya nuna cewa yawancin yankin Sahel musamman ya zama wata babbar matattara ta ƙungiyoyin 'yan ta'adda masu ikirarin jihadi. Mrs. Wali ta ce yana da kyau a san dangantakar hakan da kuma ƙwararren ƙungiyoyi zuwa wannan yanki da kuma aikata miyagun laifuka. Bincike da gudanar ya nuna cewa haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba, ma'adanan da suka haɗa da zinare da azurfa da diamond da sauran duwatsu masu daraja na samar da maƙudan kuɗaɗe da ƙungiyoyi masu tsatsauran ra'ayi, inda ake safarar waɗannan albarkatu zuwa kasuwannin duniya. Wannan kuma ba ƙaramin amfani ba ne ga ƙungiyoyin waɗanda ke samun iko da yankunan, inda ta haka kuma suke ƙara samun mabiya waɗanda fatara da talauci yake musu katutu ya sa suke fadawa cikin wannan harƙalla ta ta'addanci, yayin da su dama talauci ne kawo su, su kuma ƙungiyoyin kawai so suke a biya musu buƙatun nasu ne. Hakan ke ƙara sa waɗanda ƙungiyoyi samun mabiya galibi matasa marasa aikin yi, wanda hakan ke sa ƙungiyoyi samun ƙarfi da iko a yankin. Wata hanyar da ake ganin ƙungiyoyi na samun kuɗaɗe a bincike da aka ita ce safarar namun daji. Shugabar ta ce haramtaccen kasuwancin haura giwa kaɗai yana samar da dala naira miliyan 400 a duk shekara. Afirka, wadda ke da yawan jama'a sama da mutum biliyan 1 da miliyan 300, kusan miliyan 500 daga cikinsu na rayuwa ne cikin tsananin fatara da kuma talauci a shekara ta 2021, kamar yadda shugabar hukumar ta ce. Wali ta ce wannan aiki da ake yi na haƙar ma'adanai ta haramtacciyar hanya da kuma haramtacciyar safarar namun daji na kwashewa Afirka ɗimbin dukiya, wanda hakan kuma na hana miliyoyin mutanenta arzikin da za su rayu a kai, har ya haifar da ƙarin rashin kwanciyar hankali da rikice-rikice tare da shiga ƙungiyoyi masu tsatsauran ra'ayi a matsayin wata mafaka ga ɗimbin waɗanda ba su da aikin yi a nahiyar ta Afirka baki ɗaya. Matsalar sauyin yanayi da kuma annobar corona, ƙari da wannan hali da yankin na hamadar Sahara ya samu kansa a ciki, na da daƙwafe shi.